Ga labaran bi da bi, ma'aikatan hukumar lura da wato sararin samaniya a Najeriya, NEMET, sun sanar da janye yajin aiki da suka tsunduma bayan da gwamnatin tarayyar ƙasar ta shiga tsakani kan wannan batu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun farko ma'aikatan sun tsunduma yajin aikin ne a yunkurin su na nuna takaici game da rashin kyawun yanayin aiki da suke fama da shi a ofisoshinsu da ke sassan ƙasar. Sai dai kuma bayan doguwar tattaunawa tsakanin ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Festus Keyamo da mambobin ma'aikatan hukumar, an cimma matsaya. Wannan ba shine karan farko da ma'aikatan ke barazanar shiga yajin aiki saboda munin yanayin aiki da suke fama da shi, da kuma kin tabbatar da mafi ƙarancin albashi da gwamnati ta amince da shi, da kuma kin biyan wasu ma'aikata kuɗaɗen alawus ba tare da wani dalili ba, sai kuma kin tura su tarukan karawa juna sani da dai sauransu. Taron da a ƙarshe aka cimma matsayar janye yajin aikin ya sami halartar babban daraktan hukumar da jami'an ma'aikatar kula da sirrifin jiragen sama da sauran masu ruwa da tsaki. Sanarwar bayan taron da ɓangarorin biyu suka fitar bata fayyace ko an yi alƙawarin biyan bukatun ma'aikatan nan kusa ko kuma akasin haka ba.
Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya, NEC, ta amince da kafa hukumar bunƙasa auduga da tufafi tare da gabatar da sabbin dabaru na faɗaɗa kasuwanci a ɓangaren noma da kiwo, waɗanda ake sa ran za su samar da sama da dalar Amurka biliyan 90 ga tattalin arzikin ƙasar nan da shekarar 2035. An cimma wannan matsaya ce yayin taron majalisar karo na 149 fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ke shugabantar, wadda gwamnonin jihohi 36 da gwamnan babban bankin Najeriya da ministan kuɗi da sauran jami'an gwamnati ke zama mambobi. A cewar mataimakin shugaban ƙasa ta cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin yada labarai Stanley Wacha ya fitar, shirin zai farfado da tattalin arzikin Najeriya tare da kuma magance matsalolin tsaro daga tushe. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta bai hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci EFCC damar kamawa tare da tsare wasu ma'aikatan kamfanin hada-hadar kuɗi ta intanet CBEX su shida da ake zargin damfarar sama da dala biliyan 1 daga 'yan Najeriya. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce Algeria ta wato koro baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara kuma su 5,000 zuwa ƙasar tun daga farkon wannan watan na Afrilu, inda ta yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar mummunar matsalar ayyukan jinƙai. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Galibin waɗanda aka koron sun ce sun fuskanci mummunan cin zarafi a hannun jami'an tsaron Algeria.
An koro mu, an kamo mu, an bubbuge mu, an ƙwace muna kuɗi, wayoyi duk an ikuna sun ƙwace, sun kakkare mutane, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum a gidan rufule na Taurafet.
Ya bambanta da irin sauran kaman da gaskiya wallahi an sha wahala. A yanzu ko an iya samun ƙarin bayani a wurina, sai dai in na nutsu tukun.
Mata da yara ƙanana na daga jerin mutanen da kame ya rutsa da su a wannan karon, kamar yadda wannan uwar iyalin ta shaida min.
‘Ya'yana biyar ga suna, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan gurin, ga ɗan jinjiri guda. Ɗan kuɗin da kake tamaka ka sha ɗan ka ɗan madara ya sha sun amshi babu. Mun zo gidan rufle bisa ba mu abinci. Safiya an suka ba mu baiko ɗaya bisa ƙara ba mu yin 12 dare ta yi ɗaya gaji da kuka ya kwanta barci. Wulaƙanci ya isa, tashin hankali ya isa, babu daɗi. Ba salamu ko ban na fatan wani wani na ma ya koma.
Wannan ne karan farko da hukumomin Algeria ke kaddamar da irin wannan mummunan kamen kan baki bakar fata, in ji Ibrahim Francois na ƙungiyar APS mai aikin tallafawa bakin haure.
Yadda aka yi mai cuta cikin azumin da su koro kowa ba, na san sun tattaro su duka, wanda koro daga Tunisia, wanda koro daga Maroc, da na cikin Algeria duka aka koro su duka aka turo. A sama kada suka zo sun gaji.
Tun a shekarar 2014 Algeria ta fara taso ƙiyar baki 'yan ƙasashen kudu da Sahara zuwa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatocin ƙasashen biyu na wancan lokacin suka cimmawa. Umar Sani, Lagos, RFI.
Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi Allah wadai da harin da wasu da ake zargin mayaka masu ikirarin jihadi ne suka kai arewacin Benin tare da kashe sojojin ƙasar 54. Tun farko hukumomi a Benin sun sanar da mutuwar sojoji takwas ne, sai dai cikin wata sanarwa ranar Laraba gwamnati ta ce dakarun ta 54 suka gamu da ajalinsu sakamakon harin na masu ikirarin jihadi a wani sansanin soji da ke wani gandun dajin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kasashen China da Kenya sun sanar da ƙarfafa alakar da ke tsakaninsu a ziyarar da shugaba William Ruto ke ci gaba da yi a Beijing, wadda ta ba shi damar kulla yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Wata sanarwar haɗaka tsakanin ƙasashen na China da Kenya ta rawaito shugaba Xi Jinping da William Ruto na cewa za su haɗa hannu don ƙarfafa hulɗar China da nahiyar Afirka baki ɗaya da ma tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar kasuwancin nahiyoyin biyu. A cewar ƙasashen biyu, sun ɗaga likafar hulɗar da ke tsakaninsu zuwa wani sabon mataki da zai yi wa dukkanin ɓangarorin daɗi baya ga samar da yanayi mai kyau ga 'yan Afirka mazauna China da ma Sinawa da ke Afirka. Wannan mataki na ƙarfafa alaƙa tsakanin Kenya da China na zuwa a daidai lokacin da kasuwancin duniya ke shiga cikin wani yanayi sakamakon harajin Amurka da ke ƙoƙarin komar da hannun agogo baya a lamarin da suka shafi tattalin arzikin duniya da ya sanya dama ake tunanin Beijing ta karkata hankali zuwa Afirka. Tun a shekarar 2013 shugaba shi ya ƙaddamar da wani shirin faɗaɗa tasirin China a ƙasashen Afirka, waɗanda yake kallo a matsayin goban ƙasar ta fuskar dogaro da hada-hadar kasuwanci da ma jagorantar gudanar da ayyukan more rayuwa.
To, rundunar sojin Sudan ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan RSF 60 a El Fasher, babban birnin jihar Darfur ta Arewa. Cikin sanarwa da rundunar sojin ta fitar jiya Alhamis, ta ce dakarunta da ƙungiyoyin ƙawance sun daƙile wani ƙazamin hari da dakarun RSF ɗin suka kai yammacin birnin ranar Laraba, inda suka kashe mayaƙa 60 tare da jikkata wasu 52 na daban. A cewar sanarwar, fararen hula biyar da suka mutu, wasu 40 kuma suka jikkata, ciki har da mata, a wani hari da RSF ɗin ta kai birnin a ranar Laraba. To, rundunar sojin Isra'ila ta bayar da umarnin kwashe Falasɗinawa da ke zaune a wasu yankuna biyu da ke arewacin zirin Gaza gabanin kai hari da dakarun za su shirya ƙaddamarwa. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Sanarwar da kakakin rundunar sojin Avichay Adraee ya wallafa a shafin X ta umarci dukkanin fararen hula a zirin Gaza da ke zama a yankunan Beit Hanoun da Sheikh Zayed da suke gaggawar ficewa, tana mai nana da cewa gargaɗi ne na ƙarshe a gare su. A 'yan kwanakin nan dai Isra'ila ta ƙara tsananta kai hare-hare a Gaza, abin da ya ƙara tsanantar mutuwar fararen hula, inda masana ke ganin cewa dakarun gwamnatin ta Yahudu na amfani da makamai masu ƙarfi domin ninka adadin waɗanda ke mutuwa a zirin Gaza. Isra'ila ta ce tana nan akan bakarta na hana shigar da abinci, magunguna da agajin jin kai zuwa zirin Gaza. Tsawon makonni 8 kenan da ɗaukar wannan mataki. Daga cikin dare zuwa safiyar jiya Alhamis, mutum 13 har-haren Isra'ila suka kashe, daga cikinsu akwai yara uku da kuma wata mace da 'ya'yanta huɗu a wani ɗan ƙaramin sansanin 'yan gudun hijira da ke Nusairat a tsakiyar Gaza. Cibiyar yaɗa labarai ta Falastinu wadda ke gudanar da ayyukanta daga gabar yammacin kogin Jordan ta ce mahukuntan Isra'ila na ci gaba da nuna rashin imani da mutunta ɗan adam kan al'ummar Gaza.
To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci India da Pakistan da su kai zuciya nesa daidai lokacin da ƙasashen biyu masu makamin nukiliya da ke da adawa da juna suka shiga takun saƙa diplomasiya kan wani ƙazamin hari a Kashmir. Dangantaka ta sake taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen biyu makwabta, inda India ke zargin Pakistan da goyon bayan 'yan ta'adda akan iyakarsu bayan da 'yan bindiga suka kai hari mafi muni akan fararen hula a yankin Kashmir da ke da rinjayen musulmai. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci takwaransa na Rasha Vladimir Putin da ya faɗaɗa, wato ya faɗa wa kansa gaskiya, ya daina ƙarya da yaudara kan ko da gaske yake yi kan buƙatar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine, yayin da yake ci gaba da kai munanan hare-hare kan Kiev. Macron da ke ziyara a Madagascar ya ce abin da ake buƙata kawai shugaba Putin ya fito ƙarara ya bayyana gaskiya, ya daina ƙarya kan wannan lamari. Ya zargi shugaban na Rasha da gaya wa masu shiga tsakani kenan na Amurka cewa yana son zaman lafiya, amma kuma ya ci gaba da kai harin bama-bamai kan Ukraine. To, babbar jam'iyyar adawa ta Tanzania ta ce akalla jami'anta biyu aka kama yayin da suke kan hanyar su ta zuwa wani gangamin goyon bayan babban abokiyar hamayyar, wato gwamnatin ƙasar Tundu Lissu ne. Kuma kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara.
To, an gaishe ka Ahmad Abba, barkanmu da asuba. To, bari mu buɗe labarin wasannin da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kenan. Inda a wasannin da aka buga jiya Atletico Madrid ta doke Rayo Vallecano da ci 3-0 kenan, sai ƙungiyoyin Leganes da Girona da suka tashi kunnen doki 1-1. Akwai kuma Osasuna da ta doke Sevilla da ci 1 mai ban haushi, a yayin da Real Betis ta yi kace-kace da Real Valladolid da ci 5-1. Da sai dai duk da nasarar da Atletico Madrid ta samu a wasan na jiya kan Rayo Vallecano kenan, har yanzu ita ce ta uku a kan teburin gasar, inda Barcelona ke mataki na farko yayin da Madrid ke mataki na biyu, sai Athletic Club da Real Betis da ke a mataki na huɗu da na biyar.
Duk da cewa har yanzu akwai ɗan sauran
wasanni ba, to har Yanzu muna Sifaniya, inda zakarin gasar ta La Liga wato Barcelona da Madrid suka fara shirye-shiryen karawa a wasan ƙarshe a gasar Copa del Rey kenan gobe Asabar a Estadio La Cartuja da ke Sevilla, wato filin wasa kenan. To tuni 'yan wasan wato tawagogin biyu kenan suka fara atisaye a shirye-shiryen lashe kambun gasar.
San duk da cewa kowa na buƙatar La Liga, sai da suka ajiye wasu 'yan Domin wannan karawa.
Sosai kuwa. Kwarai da gaske. To Madrid za ta tunkari Barcelona ne da shirin ramuwar gayya, kasancewar haɗuwarsu ta baya-bayan nan kasan ba ta yi mata kyau ba. Inda Barcelona ɗin ta doke ta a wasan ƙarshe na Super Cup da ci 5-2. Kuma ga fushin waje da aka yi da ita a gasar Champions League ta hannun Arsenal ba. Kwarai da gaske. Har yanzu dai kuwa Barcelona na nan daram a gasar ta Champions League. Tuni ma dai ta kai ga wasan dab da na ƙarshe inda za ta kara da Inter Milan, kuma matuƙar ta yi nasara to za ta zarce ne kai tsaye ga wasan ƙarshe inda za ta kara da Arsenal ko kuma PSG.
Kin san ƙungiyar na kan ganiyar ta ba.
Sosai kuwa, Arsenal tana kan ganiyar ta a yanzu haka da ita kanta Barcelona ma. To rashin tabbas game da sabunta kwantaragin ɗan wasa Vinicius Junior a Real Madrid ta jefa magoya bayan ƙungiyar cikin fargaba, yayin da rahotanni ke cewa wakilan ɗan wasan da mahukuntan ƙungiyar na kan tattaunawa yanzu haka. Matukar Vinicius ya sabunta kwantaragin, to zai zauna a ƙungiyar ne har zuwa shekarar 2030 kenan, wato tsawon shekaru 5 masu zuwa.
Kin sa akwai kungiyoyi da dama musamman a Saudiya da Amma sun ji cewa ya kamata su ɗan janye saboda
suke wato zawarcin sa ba. shi kansa ai wato Vinicius ɗin ya fi sha'awar ya ci gaba da zama a Madrid din. To sai dai kuma wani abu mai ba da fargaba shine yadda wato masu wakilansa kenan suka ce har yanzu babu wata tartibiyar matsaya da aka cimma a tattaunawar da suke yi da su da wato ƙungiyar kenan.
Amma dai ƙungiyar shi kansa yake magana tun da aka ce wakilansa ne.
Sosai kuwa, to wannan ne yasa 'yan wasan suke ganin cewa akwai wato kaulani cikin maganar.
To muna godiya Rukayya Bakabara. To kamar dai kowane mako a wannan juma'a ma jaridar Hausa ta Aminiya da ake wallafa a Najeriya ke fitowa ɗauke da labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Domin jin wasu daga cikin abubuwa da jaridar ta kunsa, Nura Ado Suleiman ya tuntuɓi editan Sagir Kano Sale, ga kuma ƙarin bayani da ya masa.
To waɗannan labarai za mu sha daga jaridar Aminiya a wannan makon?
Babban labarinmu a kwanakin nan, musamman jihar Kano, kasan ana ta fama da matsalar masu kwacin waya da rikicin daba. To labarin ya taɓo akan irin yadda waɗannan ɓata gari ke yin irin waɗannan ayyuka da kuma irin ɓannar da suka yi wa mutane na raunuka da kuma kwacen dukiya har ma da asarar rayuka, da kuma matakai da hukumomi suka ɗauka akan wannan matsala ta kwacen waya da kuma faɗace-faɗacen daba a Kano. To sannan kuma bacin nan muna da wato labari akan dalilin da aka samu faduwar farashin kayayyakin abinci a kasuwanni a arewacin Najeriya. To kuma muna da tattaunawa ta musamman da wata bakanwa da kuma matar aure 'yar shekara 24 da ta kafa tarihin kammala karatunta na digiri da digiri mai daraja ta ɗaya a fannin shari'a. Da rabon da a samu irin wannan shekara 35 ita kaɗai ta kafa wannan tarihi. To mun tattauna da ita yadda ta haɗa da karatu da aure da zaman gidan miji da kuma karatu da ɗawainiyar juna biyu da haihuwa da reno, kuma ba a makaranta ma take zaune ba, amma duk da waɗannan ƙalubalen ta ba da yadda aka yi har ta kammala kuma da digiri mai daraja ta ɗaya. To kuma a fannin nishaɗi muna da tattaunawa da wani fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood da ya ce shi kuma ya shiga wannan masana'anta ce domin ya yada addinin musulunci, wato burinsa na yaɗa da'awar addinin musulunci ya sa shi shiga masana'antar Kannywood.
To an samu leƙawa ƙasashen ƙetare.
Na farko dai akwai mutuwar Papa Roma a Pope Francis da ake sa gobe za a kai shi kushewarsa. Sai kuma wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya da ya hasashen cewa ƙasar Habasha tana dab da fadawa cikin bala'in yunwa.
To masu iya magana na cewa in har da ranka to fa da sauran kallo. To akwai ɓangaren ban al'ajabi?
Kwarai kuwa, a wani abin al'ajabi da muke ɗauke da shi shine labarin wata tsohuwa 'yar shekara 80 wadda aka yanke mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 4. Laifinta shine ta yi amfani da silifas ta doki jikarta. In taƙaice ma magana, a ƙarshe ma a iya cewa jikar ta ma rama ko ta yi rama, ta rama fiye da hakan ma, amma kuma a duk da hakan kuma hukuncin kotu ya ƙare ne akan kaka.
To sai kuma labarin wasu da suka zaɓi sun tare wata dindindin a hotel saboda ba su son biyan kuɗin haya. Su a ganin su zama a hotel ɗin ya fi to kuma nan wai tsada. To amma abin al'ajabin shine cewa wai tsadar kuɗin haya ce ta sa su suka zo suka tare su kuma a hotel.
To fa.
A ɓangaren wasanni wannan karan mun duba wato harkar gasar Premier ta ƙasar Ingila, musamman yadda a kwanan nan aka yi ta maganganu a wace ƙungiya ce ta fi shahara, wace ƙungiya ce ta fi ɗaukar manyan kofi, wace ƙungiya ce ta fi tara kuɗi, wace ƙungiya ce ta fi kaza, shin akwai wata ƙungiya da duk ta tara waɗannan abubuwa? To rahoto na musamman muka yi, mun yi tsifa.
An gaida Nura Ado Suleiman da abokin.